بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. سلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau 29, kalanda kuma 1 ga watan 10.
10. Shawwal.
Shawwal 1442, wanda ya daidai da 11 wanda babu kilafa ga watan Jun, watan 6, 2021.
Haka yake.
Muna cikin Suratul Gafir, aya ta 59 za a tashi insha Allah. To, an yi karatu wanda ya gabata a satuttukan baya na birnin Zinder, Jamhuriyar Nijar. An yi karatu lafiya, an dawo lafiya. To, muna fata sauran garuruwan da ko sauran ƙasashen da har yanzu suke wa Alƙur'ani kallon hadarin kaji, to Allah ya dawo da tunaninsu su tabbatar da cewa zaman lafiya na ga Ƙur'ani. Duk inda ake karanta Alƙur'ani, bala'o'i suna yin sauƙi. Duk inda ake faɗa da Ƙur'ani, to bala'i an gayyace shi, an mai shimfiɗa hada katifa, kuma bai da lokacin barin wurin. Wanda ya gane ya gane. Duk abin da ke faruwa a duniya dama barin littafin Allah ne. A dawo a ce za a shirya da shi a gani in Allah bai shirya mana zaman lafiyar ba. Amma ana tufka ne ana warwara. Sai dai kuma wanda Allah ya ankarar to shine kawai idan Bahaushe ya ce ba mai gane furfurar tinkiya ne mai hankali. Aya ta 59 to ta ne mana signal akan inda muka dosa, kowa da kowa, mai mulki da mara mulki, mai kuɗi da mara kuɗi, mai hankali da mara hankali. Allah ya ce inna sa'ata la'atiya.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وقال ربكم إن الساعة آتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
To wannan rana kowa ita yake fuskanta. Mai gaskiya da mara gaskiya, na kirki da na banza, kowa yana fuskantar wannan rana. Yasa wani abun ko za a yi a duniya a riƙa taunawa ana hurawa. Duk abin da za ka yi, wanda ya koya ma watakila yanzu baya doron duniya nan, ya tafi. Kuma kai ma za ka tafi. Rashin kunya bai hana tafiya lahira. Tsageranci, kirki, malinta, walici, to da annabawa gashi ba kowa a doron ƙasa. Ƙarshen karatu kenan wurin mai hankali. Saboda haka wani wurin ma shi yasa Allah yake mana ga ɗaya ce in imalu ma shi itu. In ba ku da hankali ku je ku yi abin da kuka ga dama ɗin. Za ka dawo kana yi ne? Ya ce inna sa'ata, lokacin bincike, a bincike ka, a bincike ni, a bincike ki, a binciki kowa, ko ka so ko baka so ba, la'atiya yana nan tafi. Kuma la raiba fiha, babu kokwanto game da wannan lokaci da zai zo, Allah zai binciki kowa, kowa zai yi wa Allah bayani. Sai dai walakin na akasarar nasi, mafi yawancin taron mutane na duniya, ijma'in duniya, la yu'minuna, ba sa yarda, gani suke Allah kamar labarin tatsuniya yake ba su. Amma ko ba komai, kaddara mun ma a wauta irin ta mai wauta, a ce ba za a tashe shi ba ranar kiyama, amma 'yan shekarun da kake da in kayi za ka mutu, daɗin mai wucewa ne, rashin kunyar mai wucewa ce, damar mai wucewa ce, kuma ba a zuwa gaban Allah a buɗe wa Allah ido a ce mu ne manyan gari, mu ne masu mulki a duniya, mu ne marasa kunya a duniya. Dole za ka tsaya gaban Allah kuma lanata ka tafi sheka. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. To Allah ya ba da sanarwa, ya ce Ubangijinku ya faɗa da kansa, ud'uni, ku bauta mun, astajib lakum, zan ansa bautar taku, ba zan zalunce ku ba. Duk aikin da Allah ya sa ɗan adam, Allah baya yaudar ka, sai ya baka lada a kai. Idan ka ji Allah ya sa ka aiki bai baka lada ba, to ba irin na Allah kai ba. Innal ladina yastakbiruna, akwai waɗanda suke girman kai su kuma Allah ya ce tabbas waɗanda suke girman kai an ibadati, game da yin ibada. Ka san wani yana ganin damarsa ta mulki Ya fi ƙarfin ya yi wa Allah abin da yake so, ya fi ƙarfin karanta Ƙur'ani, damarsa ta kuɗi ya fi ƙarfin karanta Ƙur'ani, damarsa ta rashin mutunci, ta rashin kunya, ta tsageranci, bai Ƙur'ani bai ishe shi kallon mutunci ba. To Allah yana nan ba mantawa ya da kai ba. Sayadkhuluna jahannama dakirina. Akwai ran da za su shiga cikin jahannama a wulaƙance kuma. Kuma duk iya matakin da mutum zai taka a duniya, ba ka zuwa gaban Allah ka ce baka san komai a Qur'ani bai ce Muhammadu kama hannun shi ka shiga aljanna. Wallahi tatsuniya ce. Ta gaske ma tatsuniyar kuwa. Shi yasa ce Allahu allazi ja'ala lakum al-layla.
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Allahu allazi ja'ala lakum al-layla. Allah nan da yake ta gaya muku akwai tashin kiyama, akwai bincike, akwai hisabi. Ja'ala lakum al-laila, shi ya kirkira muku dare, litaskunu fihi, dan ku riƙa shaƙatawa a cikin daren. Amma wani baya hutawa ma, ba kuma karatu yake ba, neman yan dubu dubu ne kawai, kuma ba lallai a same su ba, amma ba zai huta ba. Amma kullum misalin nan ya kamata mai hankali ya lura da shi. A awa a sati ka riƙa ba addini awa ɗaya tal a cikin sati, za fa ka tara ilimi. To amma awa nawa kake ba ɗan dubu dubu kuma? Ko matsalar da sun ma gaddama sun fara harara ka, wallahi sai ka shekara 20 kuma 20,000 bata aji ba. Kaga ba nan ba can ɗin kenan kuma. To kaji shi a tsarin Allah akwai fa karatun da Allah yake so ya fitar da mu a nan gurin. Da ya ce ja'ala lakum al-laila litaskunu fihi, dan ku riƙa shaƙatawa ku huta a cikin daren. Abu Allah sau da kafa ka gani, wannan yana nuna zafin neman ka shi zai sa kai kuɗin. Ka fita da daddaren, ka tafi tallar turaren, dare ya zo da gari ya waye, ka tafi tallar turaren kakka huta. Amma da zarar an ce matarka ta kusa haihuwa, ka dinga harara harare kana ta to a sanar da jama'a dai jiya ta haihu. Ina yawan daren da na ranar? Saboda bagata ma irin na Allah da yake da da ranar ma sai da ya ce ka ware wasu awoyi ka huta. Hina me taba'una siyabakum min az-zahirati. Lokacin da kuke dan tubewa a shakata, ka je kasuwa ƙarfe 8, ka yi dan ciniki 12, ka dawo gida, da Allah kai kana haka wurin. Ka zo kai hutun awa 3 ce bari ka koma.
Awa kwastoma zo.
Na farko ko ka yi cinikin ba, ba za ka yi imani ba ka zo ka huta, ko ka yi balle ba kai ba. Shi ko Allah yana buƙatar wannan hutun domin ci gaban ka da lafiyarka. To karatun shi ne a kamanta 100% sai Allah. Ka kamanta in kamanta ka gani, sai Allah ya fitar. Ba zai ce kai abu ba Allah bai baka mafita ba, sai dai matsalar zuciyar tana ganin harkar ba za ta yi ba. Sai ce wannan haraba mubsiran, yini kuma ya haska muku inda za a fita a nema, manomi ya fita, direba ya fita, mai tallar yalo ya fita, mai tallar ko menene ma ya fita, mai takara ya tsaya ya ta gyaɗa kansa, mun samu mu bashi sadaka, kowa ya zauna da rana. Ko ya gani? Ai labarin haka yake. Ai in kyan rayuwa ne da a zo a ce kai za ka roƙa, gara a roƙe ka. Ya fi daɗi, sai dai Allah ya aje ka haka ba da za a yi kuma. Inna Allah la zu fadlin ala nas. Allah ma'abocin kyauta ne ga mutane. Ya mana kyautar Qur'ani amma mun rena. Ya mana kyautar rahama ta littafin Allah amma ba mu san alkhairin da ke tare da littafin ba. Shi yasa ƙarshen aya ya ce walakin na akasaran nasi, sai dai mafi yawancin mutane la yashkuruna, ba sa gode wa Allah. Kuma labarin haka yake. Yau ƙarshen imanin wani ma ya musanta Qur'ani, ya faɗa da Qur'ani, ya ƙaryata. To ai ya ayyuhan nasu innama baghayukum ala anfusikum, ba ala ghairikum ba ne. Kama ƙaryata mana bala'in kanwa zai dawo, zai dawo kansa. Sai ce mai muku wannan bayani ba shugaban ƙasa ba ne.
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى توفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون.
Ya ce zalikumullahu, mai muku wancan bayanin fa shine Allah rabbukum, wanda ke tarbiyyar ku ya wayar muku da kai, khaliqu kulli shay'in, wanda ya halicci duk wani abu wanda ka sani da wanda baka sani ba. Duk inda mutum ya taka ga mataki kuwa ba zai ce to alhamdulillah yanzu Allah ya ba mu shugaban ƙasar Togo, mu muka halicci kowa da komai.
Wane mutum?
Tuni ma za a ce mun naɗa mahaukaci.
Ƙwarai kuwa, sai neman saukewa.
Sai dai saukewa kuma. Amma shi Allah khaliqu kulli shay'in ne. To ya Allah zai yi halitta ya kasa ba halitta aiki? Abinda ba ake gaya wa Allah kenan. Ba kaza a nashi, ba kaza a nashi. La ilaha illa huwa. Ai babu wani mai tsara addini na gaske sai shi kadai. Fa anna, ta yaya tufakuna ake jirga ku da hankalinku? Ka san jirgi?
Ƙwarai kuwa. Jirgin gaske.
A ce maka bari a gaya ma inda Bichi take, tana kudu. Kaga an jirga ka. Yaushe za ka gano Bichi?
Ba rana. Ai, ko ɗan aure bai gano ba.
Kaga Kura dai da Zaria, saboda an zare ma tunani. Wannan labari na Alƙur'ani, wato in dai a harkar tsara addini ne, to babu wanda Allah ya ce sa hannu a ciki. Sai dai za a cuce ka kuma. Sai ce kazalika, kamar yadda ka ji Allah yana baka labari yana tuhuma ya ake jirga mutane, haka nan yufakul ladina kanu bi ayatin lahi yajhaduna. Haka nan ake karkatar da waɗanda suke ja in ja da ayoyin Allah. Wato karatun ya ƙare a nan. Yajhaduna bi ayatin lahi, suna ja in ja da ayoyin Allah, ko bi ayatin lahi yajhaduna, suna ja in ja da ayoyin Allah. Jayayya da musu da rena hukuncin littafin Allah, babu bala'in da ya kai wannan bala'i a duniya. Amma yanzu mutane suna kallon ba burgewar da ta fi wannan burgewa. Kuma mutanen ma wai malamai. Duk irin sharar da ya ɗebo, da gazawar da ya ɗebo, da kashi da ya ɗebo, da babu kaza, an rasa kaza, kaza babu shi a cikin kaza, to duk zaka ga an kawo labarin an jirge shi kan Qur'ani. Sai ce to amma fa Allahu allazi
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين.
Allah nan ne da har yanzu mafi yawancin mu sunansa muke ji, amma ba ma kallon ƙudurarsa. Ko Allah bai ce ma komai ba, in ka kalli sama da ƙasa ya kamata in aka ce wannan Allah ne ya faɗa, kar ka ƙara magana, kawai ka shiru. Sai bi. Sai ce ja'ala lakumul arda, shi ya ƙirƙira muku ƙasa da kuke zaune a kai. Ina ma gwamnatoci ne ke shimfiɗa ƙasa duk bayan shekara 10 a canza. In aka naɗa wata kai ƙasa ba za ta dawo ba.
Ba za ta dawo ba,
Yau kwalta ma ba a yi maka ba. Ta lalace ma ba a gyara ba. Ba magana sabuwa ba. Yanzu mun yi wata tafiya Jos. Kwanan nan ana ma wadda ake cewa kwanar maciji. Ka kalle da Turawa suka yi aiki a gurin nan. Tun muna cikin wani gari aka ce to ku yi hankali tun da baƙi ne a hanya, akwai kwanan maciji. In kai, haka ne, ai a Jos ne ƙasar take. Yaske yankin Jos ne. In kai ƙasa to sai ka dawo kuma. Kuma kwana za ka yi a ƙasa.
He macijin ai dama.
Kuma da ka kalli titi aka yi duwar wasu aka yanka. Sai nake cewa ina ma gwamnatocinmu na yanzu za su yi waɗannan mutane hanya, ai dai su mutu a haka.
Wallahi kuwa.
Wallahi dai su mutu.
Gaskiya ne.
To yanzu Allah bai ma baƙin ciki ba, ya baje maka ƙasa. Ɗan ziri za a ɗiba a yi maka kwalta, ko kuma wani ya yi kwaltar wani ya gyara, abu ya gagara.
Ƙwarai kuwa.
Jama'a, ina da shi a bashi sarrafa maka rana da wata.
NEPAn ma yaya?
A ce daga Abuja za a sako rana.
Irin NEPA za a yi kawai.
Ai dai ta haska iya area Abuja ɗin. Yan jaridu su ta surutu, minista mai kula da hasken rana yana ba jama'a haƙuri, sai baɗi za a ƙara ganin wata. Yo, baɗi nawa za a yi kuma?
Lailatul Ramadan kenan.
Yo, ba haka ake ba NEPAr? An ware miliyan dubu kaza don gyara ta, sai a sauka ba a gyara ba. To ran da aka ce rana ta lalace fa?
Sai ma zero kawai.
Duk abin da zai zama ɗan adam shi da shi zai rayu dole sai Allah ya bar haka a hannunsa.
Zahiri.
Duk baƙin cikin ka ba za ka naɗa ƙasa ba. Duk baƙin cikin ka ba za ka ce a tara rana kar ta fita ba.
Wane mutum?
Kuma ba a baka damar yin ruwan sama ba. Ba a baka ranar sako iska a yi numfashi ba. Wannan Allah ya ce na riƙe kayana saboda bayina. Amma bayin faɗa suke da Allah kuma.
Ai kaji kuma.
Ai kaji inda matsalar take.
Ƙwarai kuwa. Mun yi ke saka.
Shi yasa ce ƙararan ƙasan ma tabbatacciya. Akwai mai kwantawa yana tunanin gaskiya ni ina tsoron gobe kada ta burma da ni ƙasa.
Ko ɗaya.
Ko kaɗan shine ƙararan ɗin. Amma duk abin da ɗan uwanka mun yanzu rana ce ba muna karatu a cikin NEPA cewa ake ka a yadda da ita ta da inji. To da ta da injin da ɗauke ta ba a minti 20 ba.
Ƙwarai kuwa. Ha an gagu.
To da Da ƙasa hannun gwamnati take. To yanzu muna so kila kafin mu tayi karatu na ministan ƙasa ya ce zai naɗe ta a nan Kano.
La ilaha illallah.
Ai zai iya naɗewar kuma. Shi yasa ya ce wa sama'a, ga sama nan bina'an ginanniya, kakan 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 ka na lissafi haka ya zo ta da sama haka zai barta.
Dole.
Wa sawwarakum, ya siffanta ku kuma fa ahsana suwarakum, ya kyautata ta siffanta ku kuma. Kuma duk yadda Allah ya ka haka za ka haƙura.
Dole.
In fari fari, in baƙi baƙi.
Dole.
Dole haka za ka haƙura. Hancin ya loki, ya tashi, ya yi siriri, ya yi dole uwarka haka za ta barka, ba abin da za ta iya yi.
Dole.
Kuma duk kuɗin da ka samu a duniya ba za ka je ka ce a canza ma fata ba. Ƙarshe lalata mata Allah za a yi.
Wallahi kuwa.
To ba ga matan ku nan da 'yan matan ku ba, da ta fara shafe shafe fata yi ta lalace tabbar tabbar.
Ta zama aljana aljana ba.
Ta ƙarni.
Farin dama iya ma'alwala ne a ƙafa, a fuska iya wuya ne.
Iya nan ne.
Da kuɗin bilicin ya ƙare kuma ta shiga uku, ta shiga uku.
Wallahi kuwa. Ƙwarai
Sai ga duk abin ba ma kyan gani.
Ƙwarai kuwa.
Nan baƙi nan fari.
Haka.
Kuma fatar ta mutu.
Wallahi.
Ka tsaya, ki tsaya yadda Allah yake kawai ki zauna lafiya.
Amma mahin su dame mu da wari.
To ba kai ka so mata ba? Kuma kai ma ɗin kafin ka yi wani irin ka kake nema. To tsaka tsami ne ai farin iya fuska da tafuka ne.
Kuma dai.
Ka nemi mai imani kawai da za ku yi addini.
Shi ne kawai.
Ba wannan Allah ya zaɓa ba. Kuma ganewa ko su ma matan ganewa suka yi ba ku sokaye. In ban da soko me haka fari?
Wallahi kuwa.
Fari ba imani ne amfani shi?
Ba shi da amfani.
To yadda Allah ya canjin halitta ya halitta nan idan ka ce za ka canza wallahi ka shiga uku. Ka yi haƙuri ka zauna inda Allah ya aje ka kawai. Wa razaqakum min at-tayyibat. Kuma gashi Allah ya azurta ku da abubuwa masu daɗi. Babu wanda yake cin irin abin da dabba take ci. Ko da tana ci sai ka cire abu mara amfani sannan ita ta ci kai ka ci mai amfani.
Lalle.
Yasa duk kamannin da Allah ya faɗa ka auna duk wata halitta sai ga da bambanci. Yanzu muna wa'azin nan kawai ya magana raƙumi ya zo da kayan 'yan sanda da bindiga.
Eh?
Raƙumi ba.
Daga me zai hime jan baƙi?
Ba mu ga masu imani da za su tsaya su ji Ƙur'ani ba.
A sai dai ɓangaren sa'aran ma.
Sai dai mai wa'azi zai jan baƙin.
To saboda haka ashe kai ɗin duk abin da ka saiti da shi sai kaga kayi daidai. Ka sa riga, ka sa wando, kaga kayi daidai. Akuya ka ta sa riga da wando a mata dariya. Ko ma a gudu. Shi yasa ya ce zalikumullahu, wanda ya muku wancan shine Allah.
ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
Ka je ce zalikumullahu, wanda ya muku wancan aiki shine Allahu. Kai fa tabarakallahu. Albarka Allah ta bunƙasa, shine rabbul alamin wanda ke kula da duniya duka. Wato ɗan adam ba dan yana da gajiyawa ba da sakarci da rashin kan gado. Yau ba ko cewa aka yi an bani mulkin Najeriya gaba ɗaya, saboda jahilci na ba abin da ke ƙofar gida na ma ban sani ba.
Wallahi kuwa.
To roƙo kawai da ke na fito sannan ga abin da ke ƙofar gida. To shi ko rabbul alamin ne, ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulmatil ardi wala radabin wala yabisin illa fi kitabin.
Allah ya.
Allah ya ce ko ganyen bishiya kaga ya tsinko ya faɗo sai Allah ya mai izini.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya san kayansa. Me wannan ilimin ne ake cewa ya kasa kawo raka'o'i?
Kai.
Kai jahilci.
Me wannan ilimin ne ake cewa littafinsa bai isa ya wadatar ba addini? Ƙarshen labari ma kai jahili ne in kace da shi za ka yi addini. Wannan karatun mai yin sa fa bai da ya samu ƙarancin tunani. An samu matsala fa. Huwal hayyu shi ne mai tabbatacciyar rayuwa. Duk wanda ka gani a duniya kowace irin halitta ce yana mutuwa. Ba na jin za ka samu na ba doron ƙasa ce ba ko aljanu da tarkacen gari ke cewa ba sa mutuwa, Qur'ani ya ce ba haka labarin yake ba.
A ƙwarai kuwa.
Shine lillahi rabbil alamin la ilaha illa huwa, babu wani Allah mai tsara doka da za a bi illa huwa fad'uhu. Abin da ya rage muku kawai ku bauta wa Allah. Dan shine mukhlisina lahu dina, ku zaman to masu tsantsar addini ga Allah. Wato ba a san mis, shine ikhlasi. Mis ma ba a so, ko na babanka ko na kakanka ko na waye ko na malaminka. Kai ƙarshe ma sai aka cire masu darajar ƙarshe.
Wala ya'murukum an tattakizul mala'ikata wan nabiyina arbaba.
Sai ce ayyamu
Ƙarshen labari kenan ma kuma. Balle mu haɗa titi in tsince ka, ka tsince ni, ka ce kai za ka tsara mun in bi ka. To ni tsara man, ni da ni na fi kowa sanin matsalar kaina.
Gaskiya ne.
Na fi kowa sanin matsalar kaina.
Wallahi haka yake tabbas.
Kai da baka san matsalar kaina ba, tsara kanka, ni ma tsara nawa. In kuma addini ne da gaske ake, to a dawo ka jira Allah ya ce, in jira Allah ya ce. Dan shine alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkanin godiya ta dace da wanda ke kula da duniya duka. Kai ko baka kula da ko cikin gidanka. Ka shiga magun dindin, ga ka ga matarka, ka dawo daga kasuwa, baka san abin da ke zuciyarta ba saboda jahilci.
Wallahi ba ka sani ba.
Kaga idan baka san gaibu ba, haramun ne akan ka ka tsara addini. Shi kuma Allah sai ya kulle ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Sai ce kai jahilci mutane ya kai wa ma yashuruna ayyana
Gaskiya.
Sai ce kul, ka gaya musu, ni ma annabin ga dokar da aka bani.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين.
To ga annabi na karɓar umarni daga Allah.
Gaskiya.
Kai kuma ka ce Qur'anin bai isa ya ce kai ko ka bari ba.
Ya samu matsala.
Shi kuma sako ya zo daga Allah zuwa manzansa ya ce kul, ka sanar da duniya, inni nuhitu, ni ma hani na ake yi, hana ni ake. Ashe kenan akwai abin da idan aka ce an hana ka abu, mai kyau ne ko mara kyau ne?
Mara kyau.
To ka kalli karatun a ƙasa. Kenan in bai da ƙudurin yin mara kyau za a ce kada ka yi, kenan an san an halicce shi da ƙudurin haka. Shi yasa ma ba gane karatun ba ka a wuce. Wani gurin ma da ya zo iya inda ilimin sa ya tsaya sai ya haramta wani abin da kuma Allah ya ce ba mu yarda ba.
Ce lima tuharrimu ma
Aka ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak.
Gaskiya ne.
Saboda gajiya, to kai kuma duk abin da ka rubuta daidai ne, ka kafirta wanda aka dama, ka musulunta da wanda aka dama, bai bi mazhaban ka ba, bai bi ra'ayin ka ba, bai bi abin da ka tunano ba, fahimtar magabata. Ni da nake na ƙarshen ban da fahimtar ne.
Saboda Allah.
Idan fahimtar su halacce tawa ba, ina aka haramta mun tawa fahimtar?
Shi aka ba.
Shin ba su wai su ba su yi fahimtar ba sai da suka musulunta ko? Kuma yadda suka yi karatu, to ni ma na musulunta na yi karatu ne, kuma ta fahimtar ta zama ƙarya.
Kai musulmin ma aka haife shi.
Wani faɗan haye ne ma a cikin magabata. To ni da ban san wani abu ma sai musuluncin.
Gaskiya ne.
Wa ya kamata ya fahimta mai kyau kenan?
Mu musulman.
Ka taɓa jin fahimta annabi?
Ko kaɗan.
Babu wannan labarin ai. Shi yasa ya ce inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah. Yace an hana ni in bautawa abin da kuke bautawa wanda ba Allah ba, amma lamma ja'ani al bayyinat, lokacin da bayanai suka zo min min rabbi, daga mahalicina. To kuma an ce ba bayani, shi kuma ya ce lamma ja'ani al bayyinatu. Ko na yi tsallake ne?
Haka yake.
To ga umarni, ya ce wa umirtu, an ba ni umarni, an uslima, miƙa wuya da rabbil alamina. In musulunta, in ba da kai. Menene miƙa wuya ne? Ka jira Allah ya ce ka yi ko ka bari. Idan kuma ya ce ka yi, ba ka da sauran magana, yi kawai za ka yi.
Gaskiya ne.
Idan kuma ya ce ka bari, ba fa a tuhuma Allah.
Ƙwarai kuwa.
Matsalar da suka samu a rawa, Qur'ani da ya zo sai ya sakandami a ƙimu salata wa atu zakata, sai ya tsaya haka. Ba su taɓa tunanin ya ce a alwala ba sai yan shekarun nan.
Ƙwarai kuwa, yadda kuka dage. Wallahi.
Kuka dage kai ana ta zagin ku. Ba su taɓa tunani, wallahi kai ka sani ba sharri sai suke daga aqimu salata ba abin da aka ce.
Jahilai.
Dole sai aka gano ashe ma an ce alwala, ashe ma an ce ga yadda za a yi karatun sallah, ashe ma an ce ga yadda za a yi ruku, ashe ma an ce ga yadda za a yi sujada. Sai aka da aka ce to ku kawo matan annabi.
Kawai kenan.
Can din an ji an gane akwai, amma ba za a yi ba, ku kawo matan annabi. Wallazi, Allah shine wanda khalaqakum min turabin.
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
Summa, summa, summa litakunu.
Allah ya saka da alkhairi.
Ta barbada wallahi dai haƙuri. Ka ce mutum mu fara murmura wa ne. An zo wurin murmura zai tsallake.
Wallazi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku min turabin. Sarakunan ku da masu mulkin ku duk toroƙon mutum ƙasa kake.
Dole.
Ba gwal ba ne. To gara ma ƙasar daga baya Allah ya ce to ku ba ma ba ku kai darajar ƙasar ba ma.
Ƙwarai kuwa. Summa.
Tunda ƙasa a ɗiba a gini ko? Yawwa, to na gaba ba sun ma.
Min nuɗufa.
To shi ko ka ɗiba kai ne.
Wane mutum?
Ga mu amfani da kake. Ka ji fa Qur'ani. Shi ƙasar farkon yanzu ana ɗiba a gini.
Ƙwarai kuwa.
Muna kwana a kai.
Ai amfanin ma da yawa.
To noma ɗiba manoma. Me kuke da shi yanzu? Ƙoƙarin wanke amma kuke saboda lalacewa.
Najasa.
Kuma haka mutum zai fasa ma kai kamar maciji. To me? Summa min alaka, daga haka ma ka dawo abin ƙazanta, gudan jini.
Kuma dai.
Summa daga nan ya kuri jikun ɗibla, Allah fitar da ku jirajirai. An fitar da mai mulki jariri, mai kuɗi jariri, malami jariri, wali jariri, sai dai a yi haƙuri.
Lallai.
Bai san kansa ba, bai san uwarsa ba, bai san ubansa ba, bai san Allah. Summa litablugu ashiddakum, ana nan kwanci tashi sai ku kai ƙarfin ku. Kaga akwai lokacin da jariri ya tashi da kansa ma bai iyawa. In ya kwanta sai an juya. Sai dai a tada shi a riƙe shi jikin wani. To yau gashi ya tashi yana gudu. To daga gudu su malaka kunu shi ka sai ayar da arama ya tsallake sai gurgura.
An zo gurin.
Idan ma da farko baka kuɗi ka auri budurwa ba, da ta zo ta leƙa, ta leƙa, ta leƙa, ta ce to ai mutum ba ya yi mutum ba.
Asha.
To akwai abin da ta gani. Akwai abin da ta gani ya ta haƙura. Dan daga ɗan Amurka zo ba za ka gane karatun mutum. Amma da kuɗi ce to Allah ya taimake ki, mun ji tarihin su mutanen kirki ne.
Da tsufa.
Ce to ke in kika dube shi ma Allah na tuba guda nawa yake.
Yawwa.
Kuma haka labarin yake. Shi yasa idan Allah ya sa ka je ka ɗauka taka matakai guda biyu sai dai haƙuri, ga tsufa ga talauci.
La ilaha illallah.
To idan aka samu mummunan haɗari aka ce ba imani ba addini ba ilimi ko kuma shi kenan an haɗa mai gaba ɗaya. Jagwal ɗin ya ƙare. To amma Allah ya ka ce gashi na tsufa, gashi ina son auren budurwa, gashi ba ni da kuɗi, kuma ina faɗa da Ƙur'ani.
Kai. Kai.
To labarin nan ba mai kyau ba ne.
An tsiyace.
To a haka wa minkum akwai wanda yake ana a baka dama ma ka tsufa, Allah ya ce gata aka yi. Dan aya gaba cewa ce wa minkum man yutawaffa. Akwai wanda ma ba zai ɗanɗana rayuwar ba, ake karɓar rayuwarsu min qablu shaikuka.
Na'am.
Kafin ma a kai ga furfurai. Yau nawa ake haihuwa bai zo da rai ba?
Da yawa.
Wanda ya zo da rai ranar suna ya mutu.
Duka.
Wani wata, wani shekara, wani yana jin matashinsa sai Allah ya ɗauke. To kai da Allah ya baka ka tsufa, wallahi ka gyara.
Gaskiya ne.
Idan wani shaiɗani na nuna ma faɗa da Qur'ani, wallahi ka gyara. Daga nan wani tablugu, ku ɗin da kuka tsufa sai ku kai ajalan musamman lokacin da aka ambata muku. Da ka kai shekarun nan fa mala'ika bai jin magiya.
Kwata-kwata.
Ba ka cika mai ido ce wannan tsoho ne ya yi furfura, Allah ɗan tausaya mai, ba ruwan shi.
Ƙwarai kuwa.
Allah wannan mulki ne da shi yanzu yake ganiyarsa, sai kaga wani yana kan mulkin ma ya faɗi ya mutu.
Nawa.
A ƙasar nan fa an yi haka.
Ƙwarai kuwa. An yi kai.
Jama'a, a satin da mai mulkin nan ya sa aka je makarantar allo aka yi kisan kiyashi, sati na dawowa ya faɗi ya mutu a fada.
Shi kenan.
Wannan da rayuwar mu an yi haka. Dan dai kama suna ba daɗi.
Gaskiya ne. An rufa ɗin.
Faɗuwa ya a fadar, sati na dawowa ya mutu. Almajirai aka yi wa kisan kiyashi a Lagos. Allah ya ce tamatta'u fi darika sab'ata ayyami.
Lallai. Na'am.
Haka aka yi.
Haka aka yi.
Allah saka alkhairi.
Kuma kowa ya san an yi wannan. In Allah ya baka dama a mulki, kashe ɗan adam kana ganin ba abin da za a yi. Da kana da hankali tun duniya ake yanzu shugabannin ƙasa nawa ne a tsare?
Lallai ka.
Shugaban sojojin Sudan kwanaki da aka nuno shi yadda ka san ƙwarangwal bai mutu ba, yana tsare a cikin yaƙi.
Subhanallah. Ƙwarai.
Ƙwarangwal.
Mai wulakance.
Ko aski an hana shi ya yi, kan fari fat, kasun ba fari fat, ƙashin haƙarƙari.
A yana da gidan ƙasa ma yake.
A gidan ƙasa ma kuma da mutum.
Haki.
Kada ma ya ga hasken rana dan bala'i.
In Allah ya baka mulki ba dama bace ta ka kashe wanda ka so, ka taka wanda ka so, ka wulaƙanta wanda ka so. Wallahi kai hankali. Tun ba a je lahira ba ma Allah ke haɗa ka da ɗan uwanka da ya fi ka mugu, da ya fi ka mugunta, ya maganin ka.
Wallahi ba azar zalimin ba ba.
Sastela ina ne bai zauna ba? Kurkuku. Dan kasuwa mai mulki ke. Sastela ba ke magana kasuwa, na je Abuja ke magana dan kasuwa. Dan kasuwa da ina murkushe shi ya murkusu. Tun duniyar ma Allah ke wani hisabi. Shi yasa ya ce wala Allah kun taqiluna, saboda ku riga hankalta, wanda bai da hankali ba labari kuma.
Gaskiya.
Wallazi ne.
هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون.
Huwa allazi yuhyi wa yumiitu. Allah shine ke tabbatar da rayuwa kuma ya kashe. Duk yadda danginka suke so, duk yadda ake tarere mai mulki, can tsaro, nan tsaro, get ɗin farko, na biyu, na uku, na huɗu, kafin a ganka. Da mala'ika ba sai a riƙa ta mai girma shugaban ƙasa, shugaban ƙasar Nijar ina yake? Nawa ya mutu? Na Najeriya nawa ya mutu? Na Amerika nawa ya mutu? In tsaro ne aka ce Amerika ba an kai la ilaha illa. To nawa suka mutu? Kai ma kuma abin da Allah ke ankarar da kai, mutuwa na tafe. Fa iza qada amran, idan Allah zai zartar da wani al'amari, labarin ba wai sa rana ke to ina za mu taro shugaban ƙasar kaza, ya kuke gani mala'iku kun ga yayi ƙarfi. Haka Allah ke yi.
Kwata kwata.
Inna ma yaqulu lahu kun fayakunu.
Gaskiya.
Wannan ne aka damfara al'umma da shi, wai akwai waliyan masu kun fayakunu. Karatun shine idan ka ji an ce akwai wani wali mai kun fayakunu, ana gaya ma shi ma daidai yake da Allah.
Kako an samu matsala.
An samu matsala.
Kun fayakunu fa shine yanzu nan kafin ɗaga gidan ido na in dawo da ita an naɗe ƙasar nan.
Ƙwarai kuwa.
Banda Allah akwai mai wannan aiki?
Babu.
In za ka yi mana ɗaya iya ta gida na mu gani kafin mu tayi karatu, na baka mintuna.
Ko ta inda yake a zaune. Wanda yake a zaune.
Ko da wani a kusa, Allah baka haƙuri ne. Yace alam tara ila allazina, ba kwa ganin irin waɗanda yujadiluna fi ayatin lahi. Yujadiluna, jama'a ku kalli ayan nan, fili mudari marfu'un bi subutin nun. Ba dare ba rana suna ja da ayoyin Allah. Wa'azin su ja da ayar Allah. Din da aka zauna ana magana addini, ja da ayar Allah. Yace anna yusrafuna, ku duba ku ga yadda ake karkatar da su a mai da su marasa tunani.
Wallahi.
Shi ma bai nuna maka Qur'anin bai isa ba, shi bai da tunanin balle ya baka tunani mai amfani. Allazina su ne suwaye?
الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون.
To Allah ma kaji baya buƙatar kai ta tunani suwaye masu ja da ayoyin Allah. To ai mu musulmi ne, mun ce mun yadda da Qur'ani. Ai a cikin musulmi ne wa minan nasu man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum Allah ce zancen banza suke a baki.
Mu'minina.
Sai ce to ga su allazina kazzabu bil kitabi, su ne masu karyatar da wannan littafin. Wa bima arsalna bihi rusulana, kuma su ƙaryatar da abin da muka turo da kadinmu da shi, a riƙa cewa tsafi ne, Musa ya zo da sanda an ce tsafi ne. Sai ce fa sawfa ya alamuna. Fassarar malam Alasa ya ce za su ci ubansu.
Haka yake. Allah ya saka da alkhairi.
Ni kuma ba haka na ce ba, fa sawfa ya alamuna za su gane ba su da hankali.
Yawwa, Allah ya ba da lada.
Duk fa inda ka ga fa sawfa ya alamuna shine makaratu. Dan dai yana yin zafi ne ba a cewa hakan, amma haka labarin yake.
Ƙwarai kuwa.
Dan adam ne ka kai shi bango ce zaka ci kaza kaza ka to aya ma aka tace ba sawfa ya alamuna. To ka rasa wanda za a ƙaryata sai Qur'ani.
Allah ya saka alkhairi. Gaskiya.
Ka rasa wanda za ka kushe bai iya ba sai Qur'ani. Kuma Allah ya barka a je lahira a ce shiga aljanna. A'a, izil aglalu fi a'naqihim. Akwai lokacin da zaka ga mari a wuyansu, yadda ake daura wa sa igiya a ja haka za a yi mako raƙumi.
Subhanallah. Kare.
Wasalasil da sarƙoƙi.
Na'am.
Duk abin da yanzu Qur'ani gani ake tsohon yayi ne. Yanzu akwai police station din zaka je ba sarƙar?
A babu. In dai police station ne.
To ta zama tsohon yayi.
Ina.
Amma tun kafin me Qur'ani ya gaya maka sarƙa.
Gaskiya ne.
Sai ya ce yushabuna, ana musu ja, jan kuma irin na mushi.
Kuma ina? Fil hamimi, cikin ruwan zafi. In banda Allah, a daura maka sarka a jaka a ƙasa ma ko ba a ruwan zafi ba, ai ya isa bala'i.
Wallahi.
Kuje wanda za ka yi ma ai ya isa azaba. Summa kuma fin nari, kuma ruwan zafin a cikin wuta, yusjaruna, ana babbaka su.
La ilaha illallah.
Daga nan ma karatu bai kare ba, sai aka ce musu summa ƙila mai.
ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين.
Kaji ya ce summa ƙila, daga nan sai a ce ƙila lawa, a ce musu aina ma kuntum tushrikuna, ina wanda kuke haɗa Allah da su? Allah ya ce sun ce, Allah ya ce mun ce, Allah ya ce an ce. Kaga sai ka nemo su min dunillahi, wanda ba Allah ba. Qalu dallu anna.
Ai kaji.
To wannan taro dan Allah ina za ka gansu?
Wallahi kuwa.
Ina za ka gansu jama'a? Shi kuma wani ya ce ga aiki na na baka, in kai ba ka je lahira ka ga ba za a saka aljanna ba, ci kwalata in ganka a ina?
Ai shi ne ko ya ba da lamba waya.
Shi ma ya san ba za ka gan shi.
To ba da lambar wayar kamar dai lahira in shiga.
Ai shi ne ya fi sauƙi.
Ya san ba za ku haɗu ba.
Shi ma san ba za a haɗu ba. Za su ce rallu anna, bal za su ce kai mu ba mu bayi wani abu na haɗin gwiwa da Allah ba.
A'a.
Lam nakun nad'u min qabli shay'an, ba mu bauta wa komai ba da can, kawai sharri aka yi mana. Kaji a lahiran ma wai Allah ma ƙarya yake musu.
La ilaha illallah. Laifi kan laifi kenan.
An ƙara kenan. Kazalika yudillu Allahu al-kafirina, ta haka Allah zai ci gaba da ruɗa arna, babu mafita kuma sai dai kuma a raka su cikin gida. Ya ce me?
ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون.
Sai a tafi.
ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Fasbir.
فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
Zalikum, Allah ya ce mai muku wancan, zalikum bima kuntum tafrahuna fil ardi.
Na'am.
Wancan abun da kuka tsinci kanku a ciki, bima kuntum, dalilin kasancewa ku, tafrahuna, kuna murna, fil ardi, a doron ƙasa, bi gairi laƙi, ba ta hanyar gaskiya ba. Ku ne masu farin ciki, ku ne aka sani, ku ne malamai, ku ne kaza, ku kuka san Allah, ku kuka san annabi. A harka addinin jama'a a daina damfarar ka da wannan, ba nan gizo ke sakan ba.
Na'am.
A shimfiɗa annabi ma an samu ɗan wuta.
Tabbas.
Kullum zama ake da shi a ƙofar gidan annabi an aka samu ɗan wuta.
Ƙwarai.
To dan ka zo kana ce mana kayi makaranta, kayi jami'a, kana da takarda, sai mu ce dan aljanna ne kai. Akwai wata jami'a da ta kai jami'ar ƙofar gidan manzon Allah?
Babu.
Ba ta.
To wa mimman hawlakum fa min al-a'rab munafiquna Wa min ahli Madina maradu ala nifaqi.
Min al-a'rabi wa min ahli al-madina.
A shimfiɗar annabi akwai munafikai yan wuta.
Gaskiya.
To karatun shine wannan.
Na'am.
Ana murna kuma gaba sai ya ce ma wa bima kuntum tamrahuna, kuma da wannan abun kuke taƙama.
Aki.
Mu ne suwa ne, mu aka sani.
Aka yi ce.
Wa ya san ka? Wa ya san ku? To kai baka da hankali, ni da Allah ya sani.
Allah ya saka da alheri.
Dan baka sani ba wata bayani.
Allah ya ƙara
Ka tsaya ka ba Allah, kada kowa ma ya san ka a layin ku.
Gaskiya ne.
Idan Allah ya san ka, me aka rasa?
Lahiya Ƙwarai kuwa, sannan ma ka samu.
Ba a rasa komai ba. Ba abin da aka rasa.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu addini in ka kalli da awar ita ce kawai. In mutum na so ya muku dabara da wayo, lokacin da muna jami'an Masar na yi aboki aka to na rana da jami'ar, ga mun aya kawai ne ka Ko baka taɓa zuwa Chad ban ja mun aya kawai ka gaya mun Allah ya ce shikenan.
Shi ne ta fi jami'a. Ko bai ba Kano ba.
To babbar jami'a a duniya akwai wadda ta kai majalisa annabi?
Babu.
To a majalisa annabi ma suna ƙarshen jami'a sai da aka samu yan wuta.
Ƙwarai kuwa. Jami'a ƙarshe.
Jami'ar ƙarshe. Kawai wanda zai gama gaskiya ka bi shi, an san shi ko ba a san shi ba, shi ne kawai magana. Ƙarshe ma mafi yawanci yan Allahu akbar suna kai malamai su baro da wannan alamar sanin. Shakwa ne, to shak ɗin ne. Kawai ka ce ka ga dogo a can, sai ka ce Allah rama, nan sai ba ci mana ina ruwanka.
Wala ba zai yi ba.
To bari ku zo wani karatu da malam kun san shi.
Na'am.
Na'am.
Idan daraja ta kai daraja, bunƙasa ta kai bunƙasa, in ka ji ana shek wane, malam wane, Ustaz wane, Bai cika ba, bai koshi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka taba jin malam annabi?
Ko kaɗan.
Me yasa ba za a ce malam annabi? Akwai wani mai ilimi sama da annabi?
Shek annabi.
To sai a ce malam annabi Muhammadu.
Babu wani magana.
Ai ka ji ma ana kiran wannan baka kai ba.
Gaskiya ne wannan. La ilaha.
Gaba ɗaya cire su ake, a ce kawai duhu. Ko ya so ko bai so ba.
Allah ya saka alkhairi.
Da harkar banza ce irin wannan. Yan Allahu akbar suna kai malamai su wuri. Ku daina sauraron su, ba su da larabci, ba su da nahawu, ba su da mantiq, ba su da jahilai ne, ba kaza. To kai kuma dan wuta ne.
Ƙwarai kuwa.
Sai me?
Labarin ma Labarin ma na da ne wannan ma.
Dan riya kake yi. Yura'unan nasa ne.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka wannan alfaharin da takamar ba shine imani ba, ba shine kuma cika ilimi ba. To ka gama alfaharin, sai Allah ya ce to wurin jannata. Yawa kar ka ya ce dan wuta ne, ga karatun a wurin. Ashe ka ji ba jannatan ba ne ma. Kira su dogo wani kullu abuwa ba jahannama, ka ji abin da Allah ya ce.
A aljanna ba.
Allah ya tsare.
Ku shiga abuwa ba ai kada ba abuwa ba jahannama ba.
No.
Khalidina fiha. Saboda haka a daina rudarka da ba ruwan mu sama ta bakwai ta hau kai karatu, ga ya mana abin da Allah ya ce kawai.
Kawai shine muhallin shahid.
Shine kawai karatu.
Ƙwarai kuwa.
Allah ce kai fa bisa maswal mutakabbirin, tir Allah wadaran wannan mazauni na masu girman kai kuwa. Kaga karatun ya fito, ba girman kan ba ne.
Shine.
A ce baka shi wani a nuno littattafai ba iyaka a bayanka, a nuno labirari, a nuno kaza, ko duniya ce daɗi mulafakara, alhamdulillah an san ni inda ma su inda ban je ba ma suna na je har jahannama ya je. Ba shi kenan ba. Yo kai bayan da suka koshi da daraja wajen Allah ma ɓoye kayan sa yake.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba ka kissa Musa ba ne?
Lallai ka.
Da shi da wani bawan da aka gaba wa hannu.
Ƙwarai kuwa. Abdan kawai.
Abdan kawai. In aka koshi da kima wajen Allah ma ɓoye kai ke.
Tabbas. Allahu akbar.
Amma mun shi ne kawai ba a karɓar gaskiya sai wajen wanda aka sani. Allah ya ce ba su biyar to kai ta haƙuri. Inna wa'adan lahi haqqun, alƙawarin Allah garanti ne. Fa in ma nuriyanaka, Allah ya ce mun yi alƙawari ko mu nuna maka ba'adal ladina idhum, ɓangaren abin da muka yi musu alƙawari na bala'i dalilin ja da alƙur'ani, aw na tawaffayan naka, ko sai ka bar duniya ma baka nan. Allah ce fa ilaina yurja'una, za a mai da su wajen mu. Wato ba a cin bashin Qur'ani da wulaƙanci Allah ya bari.
Ko kaɗan.
Har kullum ko shakka ba na yi, ko ɗar ba na yi, taka hurumin Allah da wulaƙanci da ake wa littafin Allah a Najeriya mun zuba a dashi tun daɗewa, yanzu ɗauka muke.
Subhanallah.
Abin tsoron ba a san yadda 'ya'yanmu za su ɗauna su ba kuma.
Wallahi Allah gaskiya.
Yanzu gashi an kawo fage. Gashi suna yaɗawa suna cewa yanzu ba maganar ma a ɗauke ka ake ba. Maganar a tare titi za a dawo ana yi, a buɗe wuta kawai a kashe na kashewa, a kama na kama, a daji duk mutum 10 uku za su dawo, bakwai a kashe, ko da kuɗin ko ba ma a san kuɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yanzu sanarwar da aka saki kenan.
Gaskiya ne.
Kuma an fara jama'a kaji.
An fara.
Ya zami ba mu ba Allah ba, ba mu zauna lafiyan ba, ya za a yi? Kuma abu kowa fa tunaninsa ya ƙare. To mu duba mu gyara. Har kullum ina cewa akwai maɓannatan daji, akwai nagari.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu wannan wawayen malaman da suke zuwa su yi wa'azi su ce da Qur'ani kala kafi, bala'i kaɗan suke jawo ƙasar nan.
Su ne sun fi wancan.
Awaki.
Sun fi wancan.
Ba su ke jawo bala'in da ya ninka na waɗancan ba.
Ƙwarai kuwa.
Kana magana wakil da kai ɗan ta'addan gari ka fi wancan sharri ne.
Wallahi na cikin masallacin.
Domin kana koran mutane daga kan alƙur'anin da zai ƙara musu imani, kada su yanzu karatun ƙur'ani rage imani yake ko ƙarawa? To sai kake koran mutane kada su saurari ƙur'ani, bai sa addini ba. Akwai ɗan ta'addan da ya fi ka a duniya.
Kuma ai ta'adda
Ƙur'ani ne bai ce allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi zikrillahi, ala bi zikrillahi tadma'innul qulub ko tafsirul qulub.
La dama in.
Kuma ana kore ka kan Qur'ani, duk wanda ya kore ka kan Qur'ani shine dan ta'adda lamba ɗaya.
Tabbas.
Saboda haka daina kaɗai tunaninka. Duk yanzu da mutumin da yake kashe mutane da wanda yake zare wa mutane imani da Allah, ga yamun da kirki, waye ya fi ta'addanci?
Mai zara imanin ya fi illa.
Mai hallakar da mutane ka zare musu imani, har Allah ya halice su ya aiko da littafi ga cewa an bi littafin ma ba a san annabi, akwai ɗan ta'addan da ya fi ka a duniya? Bayan ka je cewa laqad min arsalna rusulan min qablika.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Fa idza jaa
فإذا جاء أمرنا قضي فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
أمر الله، أمر الله. Allah ya ce hakika arsalna rusulan, mun turo wasu jakadun, min qablika, kafin kai Muhammadu mai Qur'ani.
Na'am.
Minhum, kaji karatu masu sama a shi. Daga cikin su akwai man qasasna alayka, wanda mun maka bayani a kansu. Wa minhum, daga cikin su akwai man lam naqasus alayka, wanda ba mu maka bayani ba. Ba su da daraja wurin Allah.
Daraja kai.
Dan Allah bai bayyana ka ba, an san ka, ba ka da kima wurin Allah.
Kima kai.
Wannan jahiliyar an wuce labarin yau.
Gaskiya.
Sanin ka ba shi zai sa a ce kai na Allah ba ne, ba shi zai sa a ce kuma kai ke faɗin gaskiya ba. Ka ji waɗanda Allah ya wasainin na ƙarshe, Allah ya ce mun ma ɓoye su.
Gaskiya ne.
To sai me? Sai an je kiyama fa, in ta yi kyau ka shiga aljanna, ce to haka wancan ma annabi ne a duniya, wancan ma annabi ne. Allah ɓoye su. Wa ma kana li rasulin, kuma da wanda aka ɓoye da wanda ya fito fili aka faɗa mana suna, bayyuwa ga wani annabi an ya ce bi ayatin, ya zo da wata doka, illa bi iznillah, sai Allah ya mai izini.
Gaskiya.
To annabi ya zo da doka, an samu zaifi, an samu garibi, an samu tabu, an samu shafi, an samu ana, an samu kazuzu, an samu
Ba annabin ba ne ba.
Ko bi iznillah.
A'a, ba annabin ba ne.
Ba da wannan annabi da labarin.
Kwarai kuwa.
Fa idza jaa amrullahi, lokacin da umarnin Allah ya zo, ku bil haqqi, za a yi hukunci na gaskiya ba zalunci, amma wa kasira hunalika mubtiluna, yan bata hukuncin Qur'ani za su yi asara.
Ƙa'ida ne.
Menene mubtilu? Mai bata lamari. Da baki suke bata alqur'anin, suna tozartar da littafin Allah da bakuna da suka.
Kwarai kuwa.
Wallahi za a ga asara.
Lallai.
Kuma lokaci na zuwa. Allahu allazi ja'ala lakum al-an'ama.
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
To Allah nan akwai abin da kake rena aka hau jaki kana kada kafa ga tsauga ka ɗauko taki, ni'ima ce Allah yake nuna maka yadda da Qur'ani.
Gaskiya ne.
Yanzu da Allah duk ƙarfin babanka zaka ce dukan hau ko dukan sama mangala taki?
Kwarai kuwa.
Me yasa? Wala kad karramna bani.
Gaskiya ne.
Duk girman ƙato sangame mai duk tsayinsa, sai Allah duka ga kai mun taki. Ai ba za a yi ba, saboda an daraja shi.
Gaskiya ne.
Shi yasa ya ce a nan ja'ala lakum al'ama, ja'ala ya mallaka muku dabbobi ku yadda kuke so ne. Kai yanzu da kun yi haukace akwai mai tarasa?
Wallahi babu. Sai da gudu.
Amale ya haukace ka tare shi. To sai Allah ya ce sarrafa shi yadda kake so, litarkabu. Dan yaro za ka ga ya jawo wannan ɗan igiyar, sai ga ya durƙusa.
Kwarai.
In ya hau ya nuna masa ya tashi, ya tashi.
Tashi zai gaskiya.
Ya tafi. Litarkabu minha, dan ku hau wasu min din ba'ariya ne daga cikin dabbobin.
Na'am.
Manzo Allah ka ci adan sallah ka samu bari za ka hawo akuya.
Dama ana
Ko ka hau kare. Shi yasa aka yi min din ba'ariya, ba kowanne yake hawa ba.
Gaskiya ne.
Yawwa. Duk inda rago kai da kiba ba a cika hawan shi ba kila. Sai dai a gaba da Kano. Sai ce wa alaiha ko kuma alaiha wa tabtagu alaiha. Haka yake?
Min hawa min ha takulu.
Ko na tsallake ne? Wala Litarkabu min hawa min ha takuluna, kaga ba ariya ta biyu ko?
Tarkabu min ha.
Daga cikin dabbobin kuma kuna cin wasu.
Gaskiya.
A sha wanda ba a ce cikin wanda ake hawa. Shi za ka sa dan uwanka jaki. Shi kaga hawa kawai ake yi. Shi yasa aka kawo min din ba shi Qur'ani littafi ne na masu hankali da wayewa.
Gaskiya ne.
Ba sai an ce maka kaza haram ba ne kakkace, amma a cikin littattafan nan kaga akwai littafin da nake da shi suka ce a iya cin jaki a wasu maza.
Saboda su ma.
Eh, saboda su ma ƴan uwansa ne. Ya salam. Wala kun fiha manafi'u, bayan haka kuna da abubuwan amfani a jikin dabbobin da kuke yi. Kaga mace yadda ake gyara mai fata, ya sa takalmi, ya sa belt, a yi wa mace jaka.
Ina kwambo.
Duk ba namu ba fatar ba abin dabbobin ba ne ne?
Ƙwarai.
Ai fatar agogo.
Lallai.
Shi yasa a nan gurin Allah ke nuna maka, ya ce maka wa in ta'udu ni matallahi, bayan da ma kun lalace dai ku babbake ku yi ganda. Akwai abin da ya ganda amfani, ai ma daga dada. Iya basira kake nan a gurin.
Ya ce wa lakum fiha manafi'u, akwai amfanonin da kai baka san su ba, baka da basira. Wa litablugu alaiha hajatan, ku kai buƙatar ku akan dabbobin. Ka duba yadda ake loda wa raƙumi kaya, ka je inda raƙuma suke ka ga aiki. Fi sudurikum, buƙatar da ke zuciyar ku, ku loda kaya ku kai inda kuke so, gida ko kasuwa. Wa alaiha, akan wannan dabbobin, wa alal fulki, da kan jirgin ruwa, tumaluna, ake ɗaukar ku ku biya buƙata.
Gaskiya.
Amma duk da wannan, ɗan adam ba a loda mai kaya irin na dabba, ba a hawan shi kamar dabba.
Gaskiya ne.
To amma akwai abin tsoro. Allah ya ce idan na yi doka ya ƙibinta kuma gara dabba can da ake hawa da shi.
Gaskiya.
Haka wata aya ta ce. Bayan wannan, wa yurikum ayatihi.
ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة في الأرض وأشد قوة في الأرض وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Kamar haka ne. Ya ce wa yurikum ayatihi, bayan wannan Allah yana ta nuna muku abubuwan mamaki nashi. Ba dai aya kake nema ba, kawo mun kaza kana son yadda da Qur'ani. In ka bai shi ma Allah wadanka.
Lalle dai.
In baka yadda ba ka je lahira sai a ce laifin mai risala ne.
Ko kaɗan.
La yadurrukum man dalla idza hadaytum.
Gaskiya.
Dan ban da aikin yi sai in tsaya ina nemo ayoyin dan mu'amala da kai ka Allah ya saka yadda.
Wallahi.
Sai me kuma?
Ba dai ji da awa ba.
In ba gane ba to shi kenan, Allah ya sauke. Ka je ka hana ido bacci. Ka tato ayoyin sai ka gama kaf ya ce magabata ba su ce ba, to gama magabaci ne wani amfani ba ka huta ba. Ba gaira ba dalili ma. Wa yurikum ayatihi, kwanaki wani ya kira ni ai.
Na'am.
Na daga muka gaisa, to gaskiya abin da kake mana ba ma jin daɗi.
To.
Tunda biyan ka ake?
Na ce to ya aka yi? To idan mun kira muna so a mana ƙarin bayani kan wasu ayoyi sai ka ce ba haka ba. Sai na ce ai karatun addini Ƙur'ani ake buɗewa gaban malami a yi a duba. To mu nan wajejen mu ba mu da malamai ai. Sai na ce to da Allah yanzu inda malamin boko ne haka za ka yi mun?
Yawwa.
Kana gida baka zo ba ma, ba gari ɗaya ba, in buga malami waya in ce to yau darasin da zaka ba gaya mun in ci jarabawa da shi, ni ba gaya ma zan ka ci aljanna.
Ƙwarai kuwa. Yawwa. Jarabawa.
Da kyau.
Dan Allah ana malaman boko haka?
Ina.
Ba shi da amsa.
Dan Allah kai ma kanka uzuri.
Ba shi da amsa.
Qur'ani na ba ni na ce a karanta ba. Kuma ni ma tsakanina da Allah kai ka san ba da waya ne ba.
A ƙwarai.
Shi ma ya sani.
Sannan ma ba ta.
Ba ta ma sannan.
Kila ma dangi na na bari na je na tafi inda ake hantara ta. To kai fa ba dangin ka zaka bari ba, shawara na baka nemi malami ka tsugunna ka karanta. Yanzu da Allah da kwatance mutum zai san addini?
Saboda Allah.
Ya kamata ka duba na karatu. In na ce maka eh Allah ne ce a taimama, na ƙyale ka, sai wata ran ka je ka ce da wani Allah ne ce a taimama, sai ce ja mun aya, sai kai dunduru, sai ka daga waya ka kira, to bari kira malam ka ji.
Kuma haka Wallahi haka zai.
To yanzu da Allah. Haka zai mana.
Gaskiya.
Ka zauna ka karantar da shi a gida, haka ne? Kai masa muƙabala a WhatsApp, kai masa a waya, ka amsa mai tambayoyi a waya, ya samu kuɗi ya kulle a aljihunsa.
Ai ka ji tsaya. Ko data bai saya ma.
Ba wai ƙinka ake ba, babu wani mai a duniya wanda zai iya sanin addini ta hanyar kwatance a waya. Dole sai ka buɗe littafin Allah haka me ya ce. Wannan shine gaskiyar lamari kawai. Dole ka buɗa ka ga me ya ce, ba wai haushin ka ake ji ba. Yanzu da Allah na gaya muku da azumin wani bakira na yi a iya yin wanka da azumi.
Sai da kunu ne ba.
To ni kuma saboda babu ba ni da abin da nake kuma still akwai karatun da ya kamata ka gane shi. Wai da Allah kamar dogo ne shine zan iya cewa kullum yana a zauren shi na ƙasa a zaune kullum. Da an kira waya ka'ida ne kawai kamar bishiya a zaune kake, wani lokaci a kasuwa kake, wani lokaci a cikin mota kake, wani lokaci a wani mitin kake, wani lokaci cikin jama'a da ba ma addini suka sani ba, amma da ka kwararo waya a lokacin kawai ai ma magana addini sai a katse. Ina cikin bas ce to ai wannan aya da ta ce kaza ga fassararta, kana cikin bus ko kana cikin adaidaita.
Saboda Allah.
Saboda Allah kai ma ba za ka yi uzuri ba, ka yi adalci. Ita waya an ce maka ko ina da an kira shi kenan magana addini ake yi.
Na.
To ina tabbatar maka ba za ka san addini da iya kiran waya ba.
A gaskiya ne.
Shi ne gaskiyar magana.
Wannan gaskiya ne.
Shi yasa da Allah ya san cewa akwai gurin da kila ba wanda zai baka, saboda ba duk garin irin ka ne ko? Sai ya ce to alam takun ardullahi. To tafi Dan amar mana ko haɗe da can ba malamai.
Hajji. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, akwai a ɗan amur.
Kuma ina arabi wasi'a.
Ƙwarai kuwa.
Neman aljanna jama'a, kusan in ka kalli 90% na jama'a, inda ake haihuwa ka ba nan kake zama ba.
Haka yake mafi akasari.
To me yake sa ka canza garin ka tafi wani garin? Neman ayoyi?
A neman kuɗi.
To ka yarda da wannan ƙauren sai ƙauren tafiya Qur'ani ce ita za ta yi ma wahala.
Ya kuɗi ne.
Saboda Allah.
Yasa aya gaba sai ta ce wai wairikum ayati fa ayya ayatin lahi tunkiruna. Da waɗanne ayoyin Allah kuke musu ne kuke kyama?
Gaskiya.
Ya zama ba abin da zaka kyamata sai in an ce Allah ne ya ce ayi.
Haki.
Ya ce afalam yasiru fil ardi, kai kifin rijiya ne ko ku kifayen rijiya ne, ba kwa zuwa ko ina daga ɗan amar sai sharifai. Fa yanzuru su yi bincike kai fa kana aqibatul ladina min qablihim. Ka kalli karatun nan ba in kai kuɗin ma nan sai Allah ya ce saboda yanci da ya baka, akwai wanda ya baka yanci ma irin Allah?
Wallahi babu.
Ya ce to ga kuɗin sun zauna, ko kana nan ko baka nan, akwai yara 'yan amana suna gudanar da abubuwa. Ɗaya wani kaso ka tafi Amerika,
Na gode.
ka tafi da uwar gidan ko ta tsakiya, in ita kaɗai ce ku tafi.
Kawai.
Ita kaɗai ce a ɗan amur za a batta.
To da shi kaɗai ne a ita kaɗai. Yau ka taɓa ganin wajen baki biyu? Ai ɗaya ke yi. Gida ɗaya shi ɗaya wajen jan baki.
Na.
Sai da da ce a samu ta aljanna kuma. Ya ce ku duba ku gani kai fa kana aqibatul ladina min qablihim. Yadda ƙarshen magabatansu yake ƙarewa masu ja da Qur'ani, kanu aksara kai sun fi su yawan tara abin duniya.
Ashad.
Mu ba mu tara ba, muna ja da Qur'ani.
Subhanallah.
Su sun tara sun ja da Qur'ani, Allah ya murkushe su. Washe da kuwa sun fi kowa tsananin ƙarfin mulki. Wa asaran fil ardi, da tona ƙasa a samu ma'adanai. Kai kuma kaga ka tona gujiyar ka ce ta bushe za ka ɗiba. Ko tsammanin wannan ba ka yi a gonarka. Amma ya ce fa ma agana anhu ma kanu, duk abin da suka aikata da bala'in Allah ya zo bai kare musu komai ba.
Ƙwarai kuwa.
Tanajin makamai, tanajin jami'an tsaro, tanajin duk irin wani makami bai maganin bala'i in ba tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya aiko da ambaliyar ruwa, sai mu ga bindigar da za ta yi aiki.
Ina.
Mu ga bam ɗin da zai aiki.
Ba shi.
Sai ce ayoyinmu na ƙarshe. Falamma ja'atu rusuluhum.
فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Na'am.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا. سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
Gaske. Allah ya saka da alkhairi.
Suratul Fussilat kenan za a shiga ko? To za mu kwana a nan. Jama'a, ayoyin na ƙarshe. Falamma ja'atuhum, Allah bai yin azaba ko ta duniya ko ta lahira sai an zo da littafin sa an ƙaryata.
Gaskiya ne.
Ko ta duniya ko ta lahira, ai kwadaitar da mu yayi, ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas samai. Kaga yanzu ga albarkatun a hanyar Zaria, a hanyar Zamfara, ga sunan iri iri, barakatin minas samai wal ard.
Ina, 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 ina.
To me yasa ahlul qura suna faɗa da alqur'ani?
Kazzabu.
Shine kawai karatu. Sai falamma ja'at rusuluhum bil bayyinat, lokacin da annaba suka zo musu da bayanai, farhu bima indahum Kun ga yafrahuna na ɗazu.
Min ilimi. Ada ya dawo.
Sai su riƙa alfahari da ɗan abin da ke tare da su na ilimi.
نعم.
Wani Madina ya je, wani Misira ya je, wani Yaman ya je. To da wannan alfaharin za a ce jahilai ne. Ka gaya wa mutum Allah ya san ayar haka ta ce, amma sai alfahari da karatun banzan da yi.
Lallai.
Kuma mu ma abin da muka yarda da shi a tarkacen gari, in an ji malami a rediyo ya fi kowa.
Har a rediyo ana sa.
In ya tsallaka wata ƙasar ya yi karatu ya fi kowa a wajen ka ba.
Ƙwarai kuwa. Wallahi ba wajen Allah.
Wani na nan ya yi karatun zaure Alhaji sai a hankali. Farhu bi ma inda min al-ilm. Su kuma irin wannan miyagun malaman suna nan. Alfaharin ilimi Ba shi ne ke nuna kai na Allah ba ne. Masu ilimin ma ba sa alfahari.
Ƙwarai kuwa.
Ka taɓa jin manzon Allah ya alfahari? To kai ka gama jami'a ma ba ka gane karatun ba ma ake.
Wallahi bai gane ba, ya bashi a gida.
Ba alfahari ake ba, ga yawa mutane abin da Allah ya ce kawai. Yanzu da Allah ma je tashin kiyama, can ga gidan wuta, nan ga gidan aljanna, mala'iku masu bincike su ce kana jin Allah zai ce to ku tambaye su kowa jami'a nawa ya gama.
Aba.
Idan yan jami'a za su shiga aljanna, to ya nan Muhammadu? A ƙofar gidansa wahayi yake zuwa ko a inda yake, ya dawo gida ya ce da sabai ga abin da Allah ya ce. Kuma shine ƙarshen jami'a a duniya. Ba wai a gina guri sai ka shiga gurin ka yi karatu an ba wata takarda, gara takardar tsire da ita.
Wallahi kuwa.
A baka takarda ka kasa gane girman Allah, ka zo kana ja da Qur'ani, ai gara takardar tsire.
Gaskiya ne. Wallahi ƙwarai ta ƙosai.
Wallahi ka lasa ka ji dan mai mai. Farihu bima indahum min al-ilmi wa haqa bihim, kaji bala'in ba.
Ƙwarai kuwa.
Ma kanu bihi yastahzi'una. Abinda suke izgilancin bihi da shi na alqur'ani, ko a daɗe ko ba a daɗe ba, ko ba jima ko ba daɗe kenan, bala'i zai afka musu.
Ƙa'ida.
Ba a yin izgilanci ga alqur'ani Allah ya bako ta kwana. Wani lokacin sai ce ku ta zuba adashi rashin mutuncin.
Ƙwarai kuwa.
Sanas ta dani shi ne adashin.
Ƙwarai kuwa.
Me ta yi mu kashe, mu yi zina, a yi sata, a yi luwaɗi, a yi abin da aka dama. Allah ce ku ta zuba adashin, ina nan za ku ɗauka.
Innama numli lahu.
Allah ya saka a ɗauka da mu, ina ma nuni da mu yanzu da dutse.
Ƙwarai kuwa. Ya shi kare.
Kuma kamar haka ne, kamar an fara ɗauka a wani gurin. Allah kai kawo ɗaukar Najeriya inda irin wannan ce.
Allah ya ɗauke dai.
Bana mara au ba sana. To akwai masu munafucin ƙarya. Wato abin da nake nufi imanin ƙarya.
Na'am.
Su idan kaga sun nemi Allah, bala'i ya taso musu. Wannan su kuma suna nan a matsayin musulmi suke, amma in kaga sun nemi shiri da Allah sai bala'i ya taso, sai su yi wa Allah wayo, su ma na Allah ne. Sai ce falan ma ra'au basana, lokacin da suka ga bala'i mu qalu amanna billahi wahdahu, kuma Allah kai kadai muka sani. To yanzu da Allah bala'i ya zo ana takara, nawa ake dakowa? Littattafai nawa ake dakowa?
Ƙwaya ɗaya Ƙur'ani.
To sai an je ana raba takara, ku ce ka ce a'a, tsakanin da Allah a kawo sauran.
Shi ma so samu na hannu.
Ya son samu a kawo sauran kudu su ma a raba. Zai to kai kaga wannan bala'in ma abin isgilanci kenan, to kai da Allah. Ka ku kuka fara isgilanci.
Haka za a ce. Haka za a ce.
To a ranar fa wahada hu.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi shi za a raba takarar wahada hu. An yadda. Wa kafarna ne.
Nabi.
Eh, duk abin da ake haɗa da shi na an aje shi an zuba a gona, sai an koma kuma sai hankali ya kwanta.
Illallah.
Falam yakun, to a wannan abun imani bai amfani. Lokacin da bala'i ya zo imani bai amfani, lamma ra'au ba'sana, in sai lokacin da suka ga bala'i mu.
Lallai.
Abinda Allah ke buƙata kafin yanzu, dan Allah, duk ƙarshen bala'i ma a Najeriya shekara 3 ko 4 baya, rufe boda. Ya za a yi, an hana shinkafa, an hana taliya. To ana cikin rufe boda sai wasu bayan Allah suka zo suna ɗaukar jama'a.
Kawai. Sai ƙarfi gode.
To yanzu a tunaninka za a kai a kawo a ce kuma yanzu ma an ɗau jama'a ba kuɗin ake so ba? To ko gashi an zo gurin. An ji ba ma kuɗin ake so ba, in dai za ka daga gari zuwa gari, to in an fito aiki ba ma a san a ɗauke ka, ba kuɗin ake so ba.
Kawai a kashe.
Akwai da yake tunanin kuma wannan bala'in zai zuwa. Ba gani ake dan iya neman kuɗin ake ba. To wallahi idan ana ganin wancan suna ta'addancin, mu da muke cikin garin wallahi mu lalubi laifin mu tsakaninmu da Allah.
Gaskiya ne wannan.
Allah wa ma kunna mu'azzibina.
Tana ba sa rasula.
An turo annabi, kuna faɗa da littafin da aka turo annabi. To kuma shi Allah ya ce to zai turo wasu ba.
Dole.
Kuma ya turo.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ya zo falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Sai ce to sunnatan lahi ko sunnatu ne? Sunnatan lahi. Wannan shine tsarin Allah. Sunna shine tsarin Allah, ba wai addini a gefe ba.
Ƙwarai kuwa.
Tsarin Allah idan ya aiko da bala, ya ce bala'i na tafa, ku gyara, ku gyara, in kuka ƙin bala'i ya zo sai ku rasa yadda za ku yi shi.
Lallai.
Kuma kamar haka ake cikin
Haka ake ciki ma.
Allati qad kalat Sunna tsarin da ya wuce fi ibadihi cikin bayinsa wa kasira ba iya duniya ba ne hunalika ga ko wa kasira hunalika al-mubtiluna masu ɓata dokokin Allah a can din lahira ba nan ba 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 kaga nan ba daɗi can ba daɗi.
Haka. La ilaha illallah. Allah shi kare.
Wa kasira hunalikan kafiruna masu kankara dokokin Allah to can din ma ba daɗi. To me ya kai wannan bala'i? Duniya baka zauna lahira lafiya ba, lahira ma Allah ya ce kuma gidan wuta zaka.
Zarci.
Saboda ka gaskiya malamai suna da hannu kashi 50 cikin 100 wajen lalata imanin mutane da kawo insecurity, rashin tsaro wallahi.
Ila mata mana.
Shi ne gaskiyar magana. Kowa ya ja kashinsa ba zai tsaya ya gaya musu gaskiya ba dan kar su hana shi sadaka. Iya labarin karatun kenan. Kowa kuma yana jan kashinsa dan a ce shi ne wane, shi ne shek wane. Yo shek ɗin ne?
Atu.
In an ce shek sai me? Ka zama shek ɗin baka wuce maula wajen gwamnati ba har yanzu. To sai me? Ai kamata ya na zama shek kawai in ce kawai kuɗi an gama da gurin. To duniyar ma ba ta yi kyau ba, balle kuma lahira.
Tashin hankali.
Saboda haka zaman ka lafiya Qur'ani, in ma baka yarda ba Allah ya iya maganin ka.
Ƙwarai kuwa.
Dan haka almajiran Qur'ani zama bai kama mu ba, karantawa da haƙuri. Babu ya dan siyasa ma zagin shaki.
Ƙwarai kuwa.
To balle kuma kai da kake karanta littafin Allah, in an zage ka Allah ya ce zan rama ma.
Ƙwarai kuwa.
In dai an zage ka, mai zagin nan Allah ya ce sai ya ɗau fansa a kansa, haka Allah ya ce.
Ƙwarai kuwa. Innal ladina ajramu kanu.
Innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun wa idza maru bihim yataghamazun wa idza qalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idza ra'u qalu inna ha'ula'i labalun wa ma ursilu alaihim Hafiz fal yawma alladhina amanu min al-kuffari yadhakuna. Za ka rama dariyar wallahi.
Gaskiya ne.
A zage kan, amma akwai ran da za ka rama dariyar.
Ƙwarai kuwa.
La shakka kuma cikin wannan.
Tabbas.
Da haka za mu kwana ana. Akwai ɗan uwa Malam Adamu Gera da wani ɗan gaba ya samai wani mai mota ya yi bas ya ture shi a baya ta baya, amma dai ba karaya ba wani abu da ya motsa kamar yadda muka ji. To wanda ya san shi sai a jajanta masa tare da fatan Allah ya ƙara masa lafiya kuma ya ƙara kare mu cikin kariyarsa.
Allah ya amsa.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Allah ya saka da alkhairi.